Amma iya abin da suka gaya min shine ai malam wane na yi da malam wane, kuma suka ce min na fi su sanin addini ne. Wassala. To hadisan da suka yi magana akan haramcin hoto ingantattun hadisai ne, wasunsu suna cikin littattafan hadisi siha irin Sahihul Bukhari, Sahihi Muslim da sauransu. Ma'ana ko a ingancin ma hadisan sun kai lamba ɗaya. To amma abin da ya tambaya ɗin, shin akwai wani tawili? Idan an ce tawili yana nufin at-ta'wilul Mahmud, fassara wacce take ba gurɓatacciya ba, kyakkyawar fassara, domin kalmar tawili tana zuwa da ma'anar fassara. Tabbas akwai fassara wacce malamai suka yi, shi yasa za ka ga a wasu lokutan ana ɗan samun sassauci game da ɗaukar hoto. Na farko dai su hadisan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su, hoto iri biyu ake da shi a duniya, ko dai na zane da hannu ko na sassaƙawa da itace. A lokacin babu hoton kyamara, babu hoto irin wannan. To shi yasa wasu malaman suka ce ba da irin waɗannan hotunan ake ba, da irin waɗancan ake. Shi yasa wasu malaman suka ce sharaɗin hoton da zai haramta sai yana ba da inuwa. Kaga hoton da yake ba da inuwa wanda aka sassaƙa kenan, gunki. To sannan kuma na zanen hannu zai shiga kai tsaye tun da shi ma sunansa hoto, kuma a lokacin ana yin sa. Da aka waɗansu malamai sun ce banda asuwar shamsiyya, asuwar fotografiya, hoto na kyamara ko kuma hoto irin wanda ake yi na zamani, matuƙar ba na zanen hannu ba, ba kuma na sassaƙawar itace ba. To wannan shine zai sa ka ga waɗansu daga cikin malamai suna ganin babu laifi in an yi irin waɗannan hotuna, saboda waccan togaciya da waɗansu malamai suke da ita. Sannan na biyu, malamai suna da fassarar cewa shi hoton da yake zama haramun shine hoton da aka yi shi da nufin a kwaikwayi halittar Allah. An gane ko? Domin a cikin hadisin na Aisha cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alladhina yudahiquna khalqallah, waɗanda suke kwaikwayar halittar Allah da hotunan nasu. Ba kawai hoto da aka yi don wata manufa ba, kamar manufar yin passport, kaga wannan ba an yi ba ne don kwaikwayar halitta Allah. Ko hoton da aka yi irin wanda ake kira da aswaru tizkariya, hoto na tarihi. Amma hoton da za a aje wani abu don a kwaikwayi wani abu na halittar Allah 100% a zana, suka ce wannan yana shiga ciki, saboda lassan hadisi ya ce yudahi'una khalqallah, masu kwaikwayar halittar Allah. Sannan har ila yau akwai fassarar da malamai suke wa hadisan da cewar manufar da ya sa aka haramta hotuna a wancan lokaci, to ko yanzu in an samu wannan manufar a irin hotunan zamani sun zama haramun. Mecece manufar a wancan zamanin? Shine dan a yi musu bauta. A da mutanen da sukan sassaƙa hoto ne ko su zana ko gunki dan su yi masa bauta. To suka ce ko yanzu aka samu hotunan da ake yin su da wannan manufa, to sun zama haramun. To galibi hotunan da suka fi fitinar mutane su kai su zuwa ga wannan hotunan mutane biyu ne, malaman addini da kuma shugabanni. Su ne hotunansu suka fi tasiri a zukatan mutane. Su ne za ka ga hotunansu ana ba su girmamawa da mutuntawa ta musamman. To irin waɗannan hotuna matuƙar sun kai irin wannan matsayi a zukatan mutane, to haramun ne yin su. Hoton da za ka aje a gida don kana tsammanin zai kare ka daga wata fitina ko daga wani sharri, irin hotunan shehunnai da muke gani ana mannawa a ce maganin tsari ne, a ce hoton in motarka in akwai hoto kaza na shehi ba za ta yi haɗari ba, wannan duk ana yi. Ko ma wani lokaci ka ji an ce an yi gobara a gida, ƙur'ani ma ya ƙone amma hoton Shehu bai ƙone ba. To kaga wannan a fakaice ana so a nuna maka hoton Shehu yana da wata darajar da ƙur'ani ba da ita. To sannan za ka ga hotunan ma iri-iri ne ga masu sa su. Su sun san kayansu, hoto mai nau'i kaza maganin tsari ne, hoto mai nau'i kaza maganin buɗi ne da nasara.
Sai ka ga mutum ya sai motarsa mai kyau, ɗan birni, amma sai ya sa wani hoto, saboda abin da aka gaya masa, inda wannan hoton motar ba za ta yi haɗari ba, inda wannan hoton barayi ba za su iya satan motar ba, ko dai wani abu makamancin haka. To hoto in dai ya kai wannan level ɗin, ko da a ce da kyamara aka yi shi, ya zama haramun. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, farkon bautar gumaka a duniya hotuna ne suka jawo ta, kuma hotunan na mutanen kirki. Da Yahusa da Yaquqa da Nasra, waɗannan duk jikokin Annabi Nuhu ne, amma bayan jikokin Annabi Adamu ne. Amma bayan shuɗewar Annabi Adamu da tsawon lokaci, sai shaiɗan ya zo ya zuga mutane, mutanen kirki ne su waɗannan Yahusa da Yaquqa da Nasaran, sai ce ku yi hotunan su ku sa a ɗakunan ibada don su rinka tuna muku Allah, kuna yin bautar Allah da kyau, kuna samun natsuwa. Sai aka yi hotunan su, sai aka sa a masallatai. Ana nan, ana nan, da zamani ya daɗa tafiya, sai shaiɗan ya ce da su ku ɗauko su ku kawo su daidai alƙibla, don idan kana sallah ka ɗan kalli hoton wani shehu, to sai ka ji tsoron Allah ya sake shiga zuciyarka. Ana nan, ana nan, sai aka dawo ana yi musu bauta, ana roƙonsu, ana yi musu sujada. Sanadiyar waɗannan gumakan na hoton mutanen kirki Allah ya turo Annabi Nuhu. Shi yasa a Suratu Nuh zaka ji cikin abin da Annabi Nuhu yake gaya mutanensa: wala tabarunna alihatakum wala tabarunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Duk waɗannan sunan mutanen ƙwarai ne, amma da aka mai da su hotuna, aka sassaka su, aka koma ana musu bauta, sai Allah ya ce wa qad adallu kathira, sun batar da mutane da yawa. To da haka wannan yasa malamai sun fi kausasa harshe akan hotunan da ake ba su girma da mutunci da tsarki, wanda suke iya ruɗan mutane zuwa ga komawa bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan malamai suna da bambancin fatawa, ko suna da sauƙin fatawa game da hoton da aka manna da kuma wanda aka sa a album aka rufe. Suka ce nan ma akwai bambanci. Shi hoton da aka manna ya fi zama fitina sama da hoton da aka lulluɓe shi ko aka ninke shi a cikin album. Hadisin da ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake da hoto ko kare, yana nufin hoton da aka manna, banda hoton da yake cikin album a ninke ko a rufe. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a gidansa wata rana ya zo, sai ya gana na Aisha ta sa labule, kuma labulen duk jikinsa hotuna ne. Sai Annabi bai hana Aisha ba, sai ya yi sallah. To amma yana idar da sallah sai ce da Aisha, cire mun waɗannan labulen naki, hotunan su ina sallah suna dawo min a raina. To Aisha da ta cire labulen sai ta mai da shi rigar fulo da zanin gado, sai ya zama hoto amma ba na manna ba, sai aka dawo da shi ƙasa wanda ake iya takawa ko a kwanta a kai. Da haka malamai suka ce hoto idan ba a manne yake ba, ƙila a jikin rigar fulo ne, ƙila a jikin irin zanin da ake share-share ko goge-goge, ko na kafet ne wanda ake takawa, suka ce wannan babu laifi. To wannan dai da ire-iren su shine fatawoyin malamai da tattaunawarsu akan wa'ancan hadisai na hoto. Abin da za ka kula da shi da kyau shine akwai hotunan da malamai sun yi ijma'i akan haramcinsu, shine hoton zane ko hoton sassaƙawa, ɗaya kenan. Akwai hoton da malamai sun yi ijma'i akan haramcinsa, shine hoton mutanen kirki kamar malaman addini ko shugabanni na gari wanda ake kyautata musu zato, to hotonsu ya fi zama fitina. Galibi hoton wani saurayi kaza da wuya ne kaga wani ya ɗauka yana wani bauta masa, amma hoton malami da ake kyautata masa zato, to ta shi shedan ya fi ruɗin mutane ke halakar da su. To wannan hoton ma yana da haɗari a kiyaye shi. Na uku sai hoton da yake manna a jikin bango, ba wanda aka sa shi a album aka ninke ba. To duk sauƙin a nan ya fito. To sannan sai hoto irin wannan na kyamara, wanda shi kuma ana yin amfani da shi ne don isar da saƙo. To wannan ma yana da sauƙi-sauƙi a wajen wasu malamai. To amma akwai malaman da suke ganin hatta wannan hoton kyamara ba za a yi shi ba, in wa'azi ne a ji audio amma ba sai an ga bidiyo ba. To amma waɗannan masu irin wannan ra'ayin cikin malamai ba su da yawa, ko cikin malaman zamani irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana da irin wannan ra'ayin na cewa a hoto mai motsi na talabijin Ba laruri ba ne, ba dole sai an yi shi ba. Da haka shi ko lokacin da yake zaune a jami'ar islamiyya a Madina, aka ce in zai zo masallaci sai ya sa an kakkashe masa kyamarori sannan ya shigo. Shi yasa samun hotonsa shi mai motsi yana da wahala. To amma dai duk da haka, tunda ya yi rayu a zamanin hoton, ba a rasa samun koda mara yawa ne. Amma za ku ga sauran malamai duk fatawarsu cewa wannan ba laifi ba ne ba, irin su Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin su Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, irin su Sheikh Fauzan da sauransu. Duk za ku ga akwai bidiyoyinsu, akwai audio ɗinsu. To da haka dai wannan shine abin da malamai suka ɗan tattauna game da matsalar hoto. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam. Ya ce ina kwaɗayin yin saukar Alƙur'ani, amma ba ni da sauri wajen karanta sauran surori yadda zan karanta Suratul Baqara. Ma'ana in na fahimta kamar ya fi iya Suratul Baqara, ita zai iya karanta ta da sauri, amma sauran sai ana tatabarza. Sai ce ina iya maimaita Suratul Baqara domin samun yawan ayoyi, ko kuma saukar complete zai fi lada, ko da yawan ayoyin da na karanta a Suratul Baqara sun fi na complete saukar Alƙur'ani ɗin yawa? To saukar Alƙur'ani ya fi lada, musamman a watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sauka yake yi. A wani ƙaulin na malamai sun ce duk dare sai yayi sauka ɗaya, duk dare. Kaga kenan a watan Ramadan annabi yana yin sauka sau 30. A shekarar da zai bar duniya kuma duk dare sauka biyu yake yi, kuma shi da mala'ika Jibrilu suke. Kaga kenan a shekarar sauka 60 suka yi. To an samu da yawa daga cikin magabata sukan yi sauka. Imamu Shafi'i yakan yi sauka biyu, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, duk a watan azumi, kullum da rana sauka, da daddare sauka. Imamu Bukhari a watan azumi duk wuni yana yin sauka ɗaya. To za ka samu dai magabata kowa da irin ƙwazonsa wajen yin saukar Ƙur'ani. Da ka yin saukar shi ya fi lada. To amma idan ba za ka iya saukar ba, to ba laifi in ka riƙe wata sura ƙwaya ɗaya, ita ka iya, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta, kai da yawa, ba laifi ba ne. Amma in dai za ka iya saukar, ko da da haɗa baƙi ne, to gwanda ka yi saukar, shi ma lada ne. Manzo Allah ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Gwani a wajen iya Qur'ani, a lahira Allah zai haɗa shi da manya-manyan mala'iku, tare zai kasance da su, domin shi Qur'ani na manya ne. Ko a cikin mala'iku masu hidimar Qur'ani su ne manya, to haka ko a cikin mutane masu hidimar Qur'ani su ne manya. Da haka kai ma in ka rayu cikin hidimar Qur'ani, to a lahira Allah zai haɗa ka da manyan mala'iku. Da sai manzo Allah ya ce wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Amma wanda yake karanta Qur'ani yana ƙoƙarin daddagirawa, yana yi da ƙyar, Qur'anin yana bashi wahala, to yana da lada biyu, ladan karatu da ladan wannan wahalar da yake sha. Kuma manzo Allah dan ya nuna mana kowa yana da dama na abin da zai iya na Alqur'ani. Kun ga dai manzo Allah shi ya haddace Qur'ani, shi ya fi kowa. Shi Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa, shi Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Amma annabi yana ɗaukar aya ɗaya kaɗai da daddare ta maimaita ta, ta maimaita ta har gari ya waye. Malamai suka ce abin da yake so ya nuna mana a nan, in aya ɗaya ka iya, to yi ta maimaita ta, kai tsayuwar dare da ita. Domin wani shaidan zai zo ya zuga shi ya ce to kai tunda baka haddace da yawa ba, yi baccin ka kawai, ai tsayuwar dare ta wanda suka tara hadda da yawa ne. To a'a, ko kul huwallahu ka iya, ita karanta ta, ita karanta ta har gari ya waye. Wanda kuma ya iya da yawa ko ya haddace, shi ma sai ya yi, kowa gwargwadon damarsa. Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun tike da ƙarshen faɗin Allah madaukakin sarki wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wanda ita ce aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 26, faɗin Allah madaukakin sarki inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kuma wannan shine darasin mu na takwas a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Al-Imam Suddi ya rawaito cikin littafinsa na tafsiri ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, dangane da sababin saukar ita wannan aya. Ibn Abbas da Ibn Mas'ud suka ce lamma daraba Allahu hadaini al-mathalaini lil munafiqin, yayin da Allah ya buga misali guda biyu don ya tona asirin munafikai, ya fayyace mana halayensu cikin ayoyin da suka gabata, masaluhum ka masalil ladhi istawqada nara har zuwa ƙarshe, da auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Kaga misalai guda biyu kenan. To bayan Allah ya faɗi wannan, wanda waɗannan misalai suna kunshe ne da tona asirin munafukai, to shine sai munafukai suka ce Allahu a'la wa ajallu min an yadriba hadhihi al-amsal. Allah ya fi ƙarfin a ce wai ya buga irin waɗannan misalan, ƙarya ne, wannan misalin ba daga Allah ba ne. Domin su abin da suke so su sa wa mutane shakku game da Ƙur'ani. Da haka sai suka zo da wata siga kamar yabo ga Allah: Allah ai babba ne, Allah ai ya fi ƙarfin ya tsaya yana buga wannan misalin. To kaga kai in ka ruɗu sai ka ɗauka yaban Allah suke, amma su kuma ba wannan ce manufarsu ba. Manufarsu shine su sa wa mutane shakka akan ne Qur'ani. A wata ruwayar malamai suka ce a'a, da waɗansu misalai suka sauka ne guda biyu a Qur'ani. Misali na farko game da gizo-gizo, spider, ankabut. Ubangiji ya ce matsalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya ce duk wanda ya riki wani koma bayan Allah a matsayin mataimaki, a matsayin wanda zai bashi tsaro ya kare shi, to kamar mutumin da ya shiga gidan gizo-gizo ne da nufin ya tsira ko ya ɓuya. Kaga ai yayi aikin banza. To haka duk wanda ka riƙa ka ce zai taimake ka, zai baka tsaro, zai baka kariya, to raunin da ka jefa kanka a ciki kamar raunin gidan gizo-gizo ne. Gidan gizo-gizo shine mafi raunin gidaje, gidan da baya hana mai shi ya ji sanyi, baya hana mai shi ya ji zafi, baya karewa mai shi ruwa, baya karewa mai shi iska. Yanzu idan ana ruwa, gizo-gizo yana gidansa, da shi da na waje duk ɗaya ne. Yadda ruwan zai daki na waje haka zai dake shi. To kaga gidansa ya bambanta da sauran gidaje. A ka'idar gida, duk mai gidan in ya shiga gidan zai tsare shi daga ne sanyi, ruwa, iska da dukkan wata barazana. To amma gizo-gizo banda haka shi game da gidansa. To shine Allah yake so ya nuna mana raunin da mutum zai samu idan ya jefa kansa ta fuskar neman taimakon wani Allah ko roƙon wani koma bayan Allah cikin abin da ba mai iya taimakawa kuma babu wanda ake roƙa sai Allah. Idan yanzu kana neman mulki amma sai ka ce wani ne zai baka ba Allah ba, to jefa kanka da kai cikin haɗari da rauni da gangan kamar gidan gizo-gizo ka shiga. To sai suka ce ya za Allah da girmansa ya buga misali da gizo-gizo tare da cewa gizo-gizo yana cikin mafi raunin halitta? To kaga a nan ma sai kaga kamar girmama Allah suke so su yi, nan kwame so suke su sa mutane shakka game da maganar Allah. To haka nan misali na biyu, sai Allah madaukakin sarki ya magana akan kudan zuma. Kudan zuma ma yana daga cikin mafi raunin halitta Allah. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli samarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Suka ce ba zai yiwu ba Allah da girmansa ya yi magana akan gizo-gizo, ba zai yiwu ba Allah da girmansa ya yi magana akan kudan zuma. Ina ma in Allah zai yi magana sai dai magana akan manyan halittu irin su giwa, irin su zaki. To shine sai Allah ya ce ƙarya kuke, inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Shi Allah ba haka yake ba, baya jin kunyar ya buga misali dan a fahimci gaskiya da abin da girmansa yake kamar sauro ko.
Ya ɗari sauro. Ma'ana kaga gizo-gizo duk da yana da rauni, amma ai ya fi sauro. Kudan zuma duk da yana da kankanta, amma ai ya fi sauro. To shi Allah zai iya buga misali da sauro ma, domin manufar shine a dai fahimci daidai, a fahimci gaskiya. Bayani in ya biyo da maganar sauro, Allah zai iya yi. Bayani in ya biyo da maganar gizo-gizo, Allah zai iya yi. Wannan baya cikin mustahili cikin haƙƙin Allah. To da haka Allah subhanahu wataala na farko dai a wannan ayar za mu fahimci yana buga misali. La yastahi an yadriba masalan, baya jin kunyar ya buga misali. Kenan Allah yana buga misali. Shi manufar buga misali, kamar yadda muka sha faɗa, shine dan a fahimta, domin da misali abubuwa sukan fito fili, mutane sukan gane. Shi yasa Allah ya ɗauki salo na buga misali a Qur'ani, yana buga mana misalai lokaci bayan lokaci. Ya buga mana misali dangane da halayen munafukai, masaluhum ka masalil lazi istawqada nara. Yana buga misali game da halayen kafirai, wallazina kafaru a'maluhum kasarab. Yana buga mana misali dangane da abu mai rauni ko mai ƙarfi, kamar gizo-gizo da makamantan haka. Da aka yi ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. To sannan abu na biyu da za mu fahimta cikin ayar, Allah yana jin kunya. Kunya tana daga cikin ɗabi'un Allah. To amma a ina? Domin kunya iri-iri ce, waje-waje ne. Akwai kunyar da mustahili ce ka kwatanta Allah da ita, akwai kuma kunyar da za ka iya cewa Allah yana da kunya iri kaza. To kunya in dai wajen bayanin gaskiya ce, Allah baya jin kunya. Kunyar da za ta hana ka yi tambaya don ka san addinin ka, wannan ba kunya bace ba. Kunyar da za ta hana ka ka faɗi gaskiya, wannan ba kunya bace ba. Kunyar da za ta hana ka ka aikata daidai dan kar a ce maka kai wani ne, ba gidaje ne, ba ka waye ba, sai ka ƙi yin daidai, to wannan ba kunya ba ce. Wannan kunya ce a bar zargi a shari'a musulunci. Irin wannan kunyar Allah baya jinta. Shi yasa wata mata daga cikin matan mutanen Madina, ana kiranta da Ummu Sulaim, ta zo ta samu Annabi tsakiyar matansa, ga Aisha a gefe, ga Ummu Salama. Ta ce, ya ma'aikin Allah, tambaya na zo yi. To sai ta yi sharar fage kan ta tambayar, ta ce inna Allah la yastahayi min alhaqi, Allah baya jin kunyar gaskiya. Wa hal alal mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Shin yanzu mace idan ta yi mafarki ana saduwa da ita sai ta farka, za ta yi wanka? Kun ga sai da ta yi share fage kafin ta yi tambaya, saboda tambayar tana da nauyi, kuma tambaya ce wacce ta shafi mace, kuma tambaya ce wacce a gaban matan Annabi za ta yi. To shi yasa sai ta yi wa kanta wannan shimfiɗa. Sai manzo Allah ya amsa mata ya ce na'am idza ra'atil ma, eh, in dai mace ta yi mafarkin ana saduwa da ita kuma ta tashi ta ga ruwa ya fita daga jikinta, za ta yi wanka kamar namiji. To cewa da ta yi Allah baya jin kunyar gaskiya, manzo Allah bai ce mata a'a kin yi kuskure ba, sai ya tabbatar da ita. Kenan abin da ta faɗa daidai ne. Allah baya jin kunyar gaskiya, amma idan abu ba gaskiya ba ne ba fa, to Allah yana jin kunyarsa, ba ma wanda ya kai Allah jin kunya. Shi yasa Abdullahi dan Abu ya ce inna Allah hayyun karim, Allah yana da matsananciyar jin kunya kuma yana da karamci. Shi yasa tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe ba inda Allah ya faɗi saduwar namiji da mace tsirararta, sai dai ya sakaya, sai dai ya alkunya, amma Allah baya faɗar jima'i tsirararsa a Qur'ani. Shine Abdullahi dan Abu zai ce yukanni anil jima'i bil mulamasa. Idan Allah zai faɗi jima'i a Qur'ani sai dai wata sakayewa, yayi wata kwana, sai dai ku gane. Kamar ya ce falamma tagashaha, yayin da ya lulluɓe ta, yana nufin ya sadu da ita. Aw lamastumun nisaa, ko kuka shafe feniya da mata, ba ana nufin ka taba jikinta ta taba jikinka, ana nufin saduwa, amma sai ce shafe feniya. To wannan duk kunya ce. Amma duk wani abin da za a fahimci gaskiya, a tabbatar da gaskiya, a yi daidai, to Allah Maɗaukakin sarki baya jin kunya a kansa. To cewa baya ji koya mana yake, abin nufi mu ma kar mu ci. To yanzu zaka ga da yawa daga cikin mutane suna jin kunyar kila su zo neman ilimin addini, suna jin kunyar kila su yi tambaya akan abin da ya shige musu duhu na addini. Wannan yasa sai suke ta rayuwa cikin jahilci, alhali kuma ba su da uzuri. Kuma yana daga cikin sharrin shaitan, a wajen da zaka fahimci daidai ka aikata daidai sai ya sa maka jin kunya, amma a wajen rashin kunya da fitsara ba jin kunya. Yanzu ku kalli iyayenmu mata, sai kaga dattijuwa ya shekara 50, 60, 70 bata iya Fatiha ba, amma tana jin kunyar ta zo a koya mata Fatiha. Da yawa mun sha ji in an ce su shiga makarantar Islamiyya a koya musu, sai ya za mu zauna da jikokinmu, kana magana yara su ne maka dariya.
To amma ku kalli event lokacin da ake bukukuwa, ake fitsara, za a zo a yi Mother's Day ko Mother's Night, a zo da kaka da kaka suna rawa, da siriki da sirika ana rawa, da siriki da kakar sirika ana rawa, da miji da uwar matarsa ana rawa. A nan duk ba kunya. Ya karya rawa ta yi masa liki, ita ma ta karya ya mata liki. To ina kunya take? Babu kunya. A wajen fitsara ba ma jin kunya, amma a wajen koyon addinin mu muna jin kunya. To irin wannan kunyar ba ta da amfani a rayuwa. Allah baya jin irin wannan kuma baya so a ji ta, subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sifarsa da sahabbai suka rawaito, ya fi budurwa wacce ba ta yi auren fari ba kunya. Amma ana nufin 'yan matan da, domin ana buga misali da 'yan matan da a wajen kunya, saboda kunyar 'yan matan da shi yasa zaka ga ana wasu al'adu wanda waɗannan al'adun da yawa yanzu sunan su muke ji, amma ba mu san asalin yadda suke faruwa ba. Asalin yadda suke faruwa kamar yadda muka ji a sunan ne, sannan kuma manufar shine kunya. Yanzu kamun amarya da zaka ji ana cewa kamun amarya, ai a da amaryar da abin kunya ne ana ɗaura mata aure, ana biki a gidansu kuma bikinta kuma tana zaune, abin kunya ne. Da ka guduwa za ta kuma gudun na gaske, ba wai gudu na shiryawa ba a ce na gudu a sokoro gida kai lamba kaza ku zo ku ɗauke ni nan, ba haka ba. Fita za ta yi ta gudu ba a san inda take ba. To su kuma ƙawayenta haka za su bazama neman ta, da haka har a gano ta. To shine ma'anar gudun kamun amarya, ta gudu ne an tafi kamo ta saboda kunya. Ko a ce kamun ango, saboda shi ma angon da akwai kunya sai ya gudu. Amma amaren yanzu an ce wata amarya an je kai ta gidan mijin nata, sai aka manta ina ne gidan. Waɗanda suka tafi kai amarya suka rinka to ina ne gidan, irin sababbin unguwan nan ne. Ashe tana kallo, da ta ga za a wuce layi ta ce nan ne fa, nan ne fa. Ai ina magana kunya amarya, babu kunya amarya, magana amarya ta gudu ma duk ta so ba. Amaren yanzu da su suke zuwa su haɗo wa kansu lefe, ita za ta je ta haɗo wa kanta lefe, kuma ta san duk abin da ta haɗa, sannan a dawo a bawa angon shi kuma ya kai wa danginsa, sannan su dawo da shi. In suka dawo da shi ta ga an cire wani abu, ta ce ai da kaza da kaza da kaza. Kaga ina kunya a ciki? Babu kunya. Amaren da za a kai su gidan miji suna kuka, kuma da gaske kukan na begen rabuwa da iyaye kaza kaza. Amma yanzu idan kaga amarya ma tana kuka, kukan kun yi jinkirin ba ku kai ta gidanta ba ne, ku sauri ku kai ta. Da haka manzo Allah ana kwatanta shi da kunya, aka ce ya fi budurwa kunya, sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ita ɗabi'ar kunya ɗabi'a ce mai kyau, amma kar ta zama kunyar da za ta hana ka neman ilimin addini, kunyar da za ta hana ka aikata daidai, kunyar da za ta hana ka ana ba daidai ba ka ce kai ba fa haka ba ne. Domin sau da dama in ana yin ba daidai ba za ka iya hanawa, amma sai shaidan ya nuna maka ai in kai magana duk za a kalle ka, dan me kai kuma ka ji kunya. To wannan kunyar sharri ce, ba kunyar alheri ba ce ba. Da haka Allah madaukakin sarki yana son mu zama masu kunya. Ɗabi'un annabawa ne kunya. Wata rana annabi yana tafiya a Madina, sai ya ga waɗansu mutane guda biyu sun keɓe, ɗaya ne wa ɗaya faɗa, sai je ne masa faɗa ne akan kunya. Kai ka fiye kunya, wannan kunya ina za ta kai ka, kaza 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 kaza. Sai annabi ce da'ahu fa innal haya'a min al iman. Kyale shi, kunya tana daga cikin imani. Al haya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya duk inda take akwai alheri. Duk mutumin da aka ce yana da kunya, ma'ana yana da imani. Duk mutumin da aka ce ba da kunya, ma'ana ba shi da ne, ba shi da imani. Mu koya wa 'ya'yanmu kunya. Kunya ana halittar mutum da ita kuma ana koya masa. Da haka akwai ɗabi'u na imani wanda su aka halicce shi, wani kuma koyar su yayi. To yana da kyau a ce ire-iren waɗannan kyawawan ɗabi'u mu rinka koya wa 'ya'yayenmu. Kamar kyauta ne, akwai wanda haka Allah ya yi shi da kyauta, akwai kuma wanda koyar kyautar yayi, akwai wanda haka Allah ya yi shi marowaci, daga baya kuma koyar rowa yayi. To ɗabi'u duka akwai na halitta, akwai kuma waɗanda ake koya. To da haka in na alkhairi ne mu ƙoƙari mu koya, in muna da su ma mu ƙara, in kuma na sharri ne mu ƙoƙari mu rabu da su, ko da su aka halicce mu to mu ƙoƙari mu gama rabu da su. Da haka mu koya wa iyayen mu kunya. Akwai kunya wadda muka gada ta iyayen mu Fulani mai ban mamaki, wacce ita har ta so ta wuce gona da iri ma. Shi yasa zaka ga Fulani sun yi fice a ƙasar Hausa. Idan za a buga misali na mai kunya sai a ce kamar ba Fulatani. To kaga wannan ko kana ganin kai kushewa kake, ba kushe ba ne, yabo ne. Amma su ma iyayen mu Fulani akwai kunyar da suke kuma wacce ta wuce gona da iri. An ce wani ba Fulatani ɗansa yana rarrafe irin kunyar nan ta ƴan fari, ɗansa yana rarrafe ya kama hanyar rijiya zai fada.
To ai abin kunya ne ka ce wani, ka kira sunan ɗanka na fari, a abin kunya ne. Da aka sai ya hau cewa ga wani abu nan zai kasance, amma ba zan faɗa ba sai ya kasance. Wai dan kare faɗi sunan ɗan fari. Yaron nan ya tafi tinkis tinkis, sai da yaron ya zinduma rijiya zindim, ya ce ya kasance. To da aka ba irin wannan kunya ba ita kuma katta yawa. Allah ya sa mu dace. Ay ya bari ba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, idan Allah ya buga misali, fa ya'lamuna, suna sanin annahu al-haqqu min rabbihim, cewa wannan misali gaskiya ce daga wajen Ubangiji, ba sa shakka akan ta. Wa ammal ladina kafaru, amma suka kafirai, fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, yomi Allah yake nufi kuma da wannan misali? Ma'ana suna faɗar haka da izgili da wulakantarwa. Sai Ubangiji ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Shi misalin Allah yakan shiryi mutane da yawa ta sanadiyarsa, kamar yadda kuma yakan batar da wasu da yawa a sanadiyarsa. Wani ta sanadiyar misalin zai fahimci gaskiya ya aikata ta, kaga Allah ya shiryar da shi. Wani ta sanadiyar misalin zai yi izgili ya wulaƙanta, kaga Allah ya batar da shi. Sai Allah ya ce wa ma yudillu bihi, ba kowa Allah yake batarwa ba da misalansa in ya buga, illa alfasiqina, sai fasikai. To kamar mun tambayi Allah su waye fasikai, to shine Allah zai gaya mana aya ta gaba.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
To lafazin dai alfasiqin daga alfusuq ne. A larabci idan aka ce alfusuq shine turjewa da kuma tawaye, an gane ko? Da ka fasiki a larabci ana nufin kangararre dan tawaye. To da ka su munafikai kangararru ne kuma yan tawaye ne ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih. Tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, cikin mala'ikun kuma Iblis yana nan a lokacin. Sai Allah ya ce fasajadu, sai duk sauran mala'iku suka yi, illa Iblis, sai Iblis fa fasaqa an amri rabbih, sai wa ubangijinsa tawaye, yayi taurin kai, yayi gardama, ya ki yabi wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Shi yasa a larabci bera ana ce da shi fasik saboda tawayensa da ta'adinsa da barnarsa, an gane ko? Kuma sukan ce fasaqatil qishr laymun min al qishr, lemo yayi fasikanci daga bawonsa, ma'ana ya fita. Idan aka bare lemo aka cire lemon gefe, bawon gefe, to nan ma larabawa sukan buga misali suke fasaqal laymun am qishratihi. To da haka Ubangiji a nan yana mana bayani ne akan fasikanci da kuma fasikai, sai ya ce alladhina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawuran Allah min ba'di mithaqihi, bayan an kulla. To wani alƙawari ne na Allah suka warware? Malamai suka ce alƙawarin da ake nufi shine alƙawarin kowa zai bauta wa Allah a duniya, wanda wannan alƙawarin Allah ya yi shi da kowa daga cikinmu. Ba wani wanda daga cikinmu Allah bai yi alƙawari da shi ba cewa in ka zo duniya za ka yi min bauta. Kowa sai da ya yarda sannan Allah yadda uwarsa ta haife shi. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, ya sanya masa dukkan ƙwayoyin halitta na 'ya'yansa a gadon bayansa waɗanda za a haifa a duniya. Sannan sai Allah ya fito da mu gaba ɗaya, sai ya yi alkawari da mu a dunkule. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ce na yi wannan alkawarin da ku gabaki ɗayan ku, kowa sai da na tattauna da shi, in ka zo duniya za ka bauta mu, ka yarda ni ne Ubangiji ni kadai, ba za ka sanya mun abokin tarayya ba? Kowa ya ce eh Allah na yarda. Sai Allah ya ce to shikenan je ka, za a tura ka duniya. To shine wasu masu hikima suke cewa za ka ga jariri idan an haife shi wai yakan zo hannunsa a dunkule, wai wannan dunkule hannun da jariri yake zuwa da shi wai alkawarin ne ya riko. Amma kwana biyu idan muka sha iskar duniya kuma sai mu haka, ma'ana mun sake kenan. To munafukai sun warware wannan alkawarin, yanquduna ahadallahi, suna warware alkawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan an kulla. Waɗansu malaman suka ce a'a.
Ba alkawarin Allah a nan ake nufi ba, ana nufin alkawarin mutane i junansu. Yana daga cikin ɗabi'un munafurci warware alkawari. Munafiki baya cika alkawari, shine manzo Allah ce wa idza wa'ada akhlaf. Na daga cikin ɗabi'un munafurci idan an yi alkawari da munafiki baya cikawa, sabawa yake yi. To abin da wannan yake nuna mana, rashin cika alkawari na daga cikin ɗabi'un munafurci, sai mu kiyaye. Duk abin da ka san kayi alkawari to ka cika. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa aufu bi ahdi llahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Da haka duk alkawarin da mutum yayi to ka sani Allah madaukakin sarki ya shiga tsakani. In baka cika ba to Allah ka sabawa bayan dan uwanka mutum, kuma Allah madaukakin sarki sai ya ɗauki mataki a kanka. Da haka yana daga cikin cikar kamalar imani cika alkawari, yana daga cikin alamomin munafurci warware alkawari. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, suna warware alkawarin Allah bayan an kulla shi, shine na cewar ku yi sallah, ku yi salati, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi hajji, in kun yi ni kuma zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa idan mun yi imani da shi, mun bi manzansa, mun gaskata saƙonsa, mun yi addini, mun guje wa duk abin da ya hana, to mu kuma in mutu zai samu aljanna. Wa idza akhadha Allahu mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama, har zuwa ƙarshe. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وأزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Da haka waɗansu malamai suka ce ba alkawarin da aka yi a lahira ba ne, a'a, na duniya ne. Waɗansu suka ce alkawari ne na tsakanin mutum da mutum, ba na tsakanin bawa da mahalicci ba ne. To koma dai wanne ne, dukkaninsu sunansu alkawari. Alkawarin da kai da Allah alkawari ne, alkawarin da kai da ɗan uwanka mutum alkawari ne, alkawarin da aka yi da kai kafin ka zo duniya alkawari ne, wanda sai da ka zo duniya aka yi da kai shi ma ne alkawari ne. Da haka dukkaninsu sun shiga. Yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Sannan ya ce wa yaqta'una, kuma suke yanke ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah ya ce a sadar da shi. To menene abin da Allah ya ce a sadar da shi wanda munafukai suke yanke shi? Shine wasu malamai suka ce shine suna yanke ilimi da aiki. Ka'ida shine duk mai ilimi ya aiki da iliminsa. To duk mutumin da yake da ilimi baya aiki da iliminsa, yanzu ya raba wani abin da Allah ya ce a haɗa ka a raba. An gane ko? To haka nan dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya ce ka yi imani ka yi aiki na gari, sai ka yi imanin baka aiki na gari, to nan ma ka raba abin da Allah ya ne ya haɗa. To sannan waɗansu malaman suka ce a'a, ma amara Allah bihi ayyusala shine sadar da zumunci. Ubangiji ya yi umarni da musadar da zumunci. Duk mai yanke zumunci to ya zama fasiki, ya zama munafiki, kuma sannan yana raba abin da Allah ya ce a haɗa. Ubangiji ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Da haka Allah ya umarni da musada zumunci. Mafi girman zumunci da yake kanka shine zumuncinka da iyayenka. A duniya ba wanda zaka kyautata wa sama da iyayenka. Duk wani mai zumunci bayan su yake biyowa. Dama in dangin uba ne, uban ne ya haɗa ka da shi. In dangin uwa ne, uwar ce ta haɗa ka da su. To kaga ka sadar da zumuncin iyayen, ka kyautata musu a matakin farko, to sannan kuma sauran waɗanda suka haɗu ka haɗu da su ta hanyar su sai kuma su biyo baya. To da haka wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da musadar. Kuma zumunci baya karewa, ibada ce wacce har Allah ya nade ƙasa ba ta yankewa. Wani yana ɗaukar cewa idan iyayensa sun mutu to yanzu ba ruwansa da kowa, shi nauyin wani ya sauka daga kansa. Ba haka ba ne ba. Idan mahaifinka ya rasu, har yanzu zumuncinka da shi bai ƙare ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka bi ƴan uwan mahaifinka, in ka bi su kamar mahaifinka ka bi, in suka ce Allah ya ma albarka kamar mahaifinka ne ya ce Allah ya ma albarka, in suka ce Allah ya tsine ma kamar mahaifinka ne ya tsine ma. To amma wannan zumuncin yana daga cikin abin da yake da rauni yanzu a cikin mu, kuma iyaye da yawa su suka taimaka wa 'ya'ya suka daina wannan zumunci. A da iyayen da ba sa bambanta sunansu da sunan 'yan uwansu.
Zaka ji a gida yadda zaka ce da babanka baba, haka kanin baba baba, haka wan baba ma baba. Amma yanzu an rarraba, wan babanka baka ce da shi baba, baba kawai wanda ya haife ka ne. Sai ka ji yaro yana cewa baban suwa ne, sai ya faɗi sunan ƴaƴan wancan. In ka ce baban suwa ne, ma'ana banda kai a ciki kenan. To shine matakin farko na lalacewar zumunci. Zaka ga iyaye a da suna da isa akan ƴaƴansu. Ƴaƴan wanka ƴaƴanka ne, ƴaƴan ƙaninka ƴaƴanka ne. Duk matakin da zaka ɗauka akan ƴaƴanka, in ka ɗauka akan su daidai ne. Amma yanzu zaka sha mamaki, ɗan wanka ko ɗan ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, in kai masa wani abu sai ku samu saɓani da ubansa, saboda lalacewar zamani, saboda lalacewar zumunci. To wannan irin abin yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce mu sadar kuma muke yankewa. To haka nan iyaye mata suna taimakawa da yawa a yanzu wajen lalacewar zumunci. Maza hidindimun duniya sun sha kansu, sannan kuma mazan sun zama mazan zamani su ma. A da namiji za ka ga shi yake ƙulla alaƙar 'yan uwansa da matarsa. Matarsa tana son kowa a danginsa, saboda matan da mijin suke so ba abin mijin ba. Ko kare ka aje ka ce shi kana son sa, sai ta mutunta shi a da. Amma yanzu kana ji kana gani matarka sai ta raba ka da 'yan uwanka. Duk abu in ba a biyo ta hannunta ba, ba za a yi ba. Ita sai ta kwashe 'ya'yanta ta kai su danginta, kai kuma danginka ko oho. In baka zama jarumi ba, to sai a wayi gari 'ya'yanka dangin uwarsu suka sani, amma ba san dangin uwarsu ba. In hutu za a yi ta kai su can, in biki za a yi ta tafi da su can. Duk ƴan uwanta su ankul ankul ne, anti anti ne, amma kai ƴan uwanka baka ma ƴaƴanka ba su ma san su ba, ballantana su san wane suna za su gaya musu. In ɗan uwanka ne ya zo gidanka, musamman in akwai wadata a gidan, to sai ka ga rayuwar ɗan aiki ake masa, abinci sai dai a san mai. Amma ɗan uwan mata ne ya zo gida, shi yake rabawa ma ya ba wanda ya ga dama. To wannan duk lusarancin maza ne yake haifar da wannan, kuma yana daga cikin abin da ya lalata zumunci a yau. To da haka Ubangiji dai yayi umarni da musadar da zumunci, kuma duk wanda yake so ya ga da kyau a rayuwa sai ya riƙe zumunci. Yana daga cikin alfarmar zumunci, akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta ya ce kaza zan yi, ba mai iya sa Allah ya canja sai zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga da arziki da ajali, waɗannan abubuwa ne da Allah ya gama rubuta su. Duk abin da zaka samu a duniya Allah ya gama rubuta ma tun baka zo duniya ba. Adadin shekarun da zaka yi ka mutu Allah ya rubuta ma tun baka zo duniya ba. Amma idan ka zo ka zama mai zumunci, Allah yana iya canja wannan rubutun, sai ya ƙara maka shekaru saboda kana da zumunci, sai ya ƙara maka arziki saboda kana da zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu ayyub lahu fi rizqihi wa yunsa'u lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake son a tsawaita masa kwanakinsa, a yalwata masa arzikinsa, to ya rinka zumunci. Zumunci yana da wannan alfarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce bayan Allah ya gama halitta, kafin ya fara busawa halittun rai suna zuwa duniya, sai zumunci ya tashi a gaban Allah ya yi magiya, domin shi ma zumuncin an yi shi ne a bisa ga sifa ta halittu. Sai Ubangiji ya ce me kake so umma? Sai ya ce alfarma ɗaya nake so, duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi da alkhairi, duk wanda ya yanke ni ka yanke shi da alkhairi. Allah ya ce na yi maka wannan alfarma. Da haka matuƙar kana so ka ga ci gaba to ka riƙe zumuncinka, matuƙar kana so ka ja da baya to ka yanke zumuncinka. Za ka ga ya Allah Maɗaukakin sarki zai yi da kai. Ko da kana ganin kana da wani alkhairi amma baka da zumunci, to da kana da zumuncin da alherin sa ya faka. Ko da kana ganin kayi tsawon rai kuma baka da zumunci, to da kana da zumunci da tsawon ransa ya faka. Ko da kana da arziki amma baka da zumunci, to da kana da zumunci da arzikin sai ya faka. To da ka ya ƴan uwa mu kula da zumunci. Wata rana wani mutum ya kama hanya zai je wani gari dan ya sada zumuncin ƴan uwansa. Sai manzo Allah sai Allah madaukakin sarki ya tura wani mala'ika ya ce je ka sha kansa, ka tambaye shi ina zai je, ma'ana dan a gwada shi, tare da Allah ya san ina zai je kuma me zai je yi. Sai wannan mala'ikan ya bayyana a sifa ta mutum, sai ya sha kan wannan mutumin, sai ya ce masa wani ina za ka? Sai ya ce wallahi wani ƙauye zan je nan in je in sada zumuncin ƴan uwana. Sai ya ce biki za ku yi? Ya ce a ba wani biki. A'a sun taɓa maka wani biki ne kai ma za ka je ka rama musu? Ya ce duk ba wannan. A'a suna zuwa ne kai ma za ka je ka biya. Kusa akwai mutanen da suka mai da zumunci biki sai an musu suke yi. Ya ce duk ba wannan. Sai ce to in gaya maka ni ba mutum ba ne, Allah ne ya turo ni in tare ka in maka wannan tambayar.
Ubangiji ya ce in gaya maka ya gafarta maka. Da ka sau da dama ba sallar ka ce za ta kai ka aljanna ba, ƙauyen da kake shiga wajen yan uwan kana zuwa ka gaishe su, da shi za ka shiga aljanna. Dan tsofaffin kayan ka na binni, kai a wajen ka tsofaffi ne, amma su a wajen su kayan sallah ne. In shekara ta irin haka ana hidimar yin sababbin kayan sallah, dan wawwanke suka gwaggoge ka tura musu, ba za su manta da kai ba. Da sun gani za su ce Allah sarki, dan gidan wane ne, Allah ya masa albarka, Allah ya ji dan iyayenka. To wannan addu'ar da za su yi maka, buɗin da zai biyo baya Allah kaɗai ya sani. Azumin nan ne yayi, dan ne 1000 ne 2000 a ƙauye, kakka raina, kai ne a wajen ka 1000 tunda Abuja kake ba ta da nauyi, bata isa ma ka sha kyakkyawan zoɓa rodo ba na Abuja, amma su a wajen su 1000 har yanzu tana da daraja, sai ai kwana 2 ana ci. Kuma a ƙauyen sai a tara mutum 10 a inuwa guda ba mai 1000, wani sai kwana 3 yake samun 1000. To da haka kai abin da kake ganin ka fi ƙarfinsa, ka wuce wajen, kana da wadatarsa, su kuma suna bukatarsa. Sannan kuma idan ka ba su suka yi maka addu'a, ba karamar gajiya za ka ci ba ta irin wannan addu'a. Wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da ƴan uwa, matsala ta da su duk wani abin da ya shafe su ni zan je, in na murna ne in musu murna, in na jaje ne in musu jaje, in na biki ne ai da ni, amma ni ba sa takowa inda nake. Sai manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, ka ne musu ba sai ma, to Allah zai ta ɗaukaka ka a kansu, kai za ka yi ta ganin buɗi a rayuwarka. Faka annama tasuffuhumul mal, kamar mai musu da mummunan aniyar su kake. To da ka kar mu ɗauki zumunci ya zama biki, kar mu ɗauki zumunci sai an mun zan yi, ka yi gwargwadon ikonka. To da ka Ubangiji ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, abin da yasa waɗancan suka zama fasikai ko ake kiransu da sunan fasikai, saboda suna yanke abin da Allah madaukakin sarki ya ce a sadar, wanda shine zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna barna a ban kasa. Sai Ubangiji ya ce ulaika humul khasirun, masu irin wannan ɗabi'a su ne asararrun bayi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce kaifa takfuruna billah, ta kaka za ku ke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, alhalin da ku matattu ne, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, thumma yumitukum, sannan zai zo ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan zai zo ya sake raya ku, thumma ilayhi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Ma'ana kaifa a nan Allah yana tambaya tambaya ta mamaki, dan me dan adam zai musun abu idan Allah ya faɗa? Ta yaya Allah zai ce zai yi abu dan adam ya ce ba zai yi ba? Ta yaya Allah zai ce abu zai faru dan adam ya ce ba zai faru ba? Wannan irin ganganci ne. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Da haka Ubangiji yana mamaki ne, Allah da shi ya yi mu ya samar da mu daga babu, kuma ya ce zai yi abu mu ce a'a. Wannan bai dace da hankali ba, ballantana da addini. Kamar ɗanka ne da ka haifa ka ce a yi kaza, ya ce baba ba za a yi ba, ai dole abin zai baka mamaki ko? Subhanahu wata'ala a nan yana yin tambaya ne, tambaya ta mamaki. Ta ƙaƙa zan ce ku rinka ku yi abu ku ce ba za ku yi ba, ta ƙaƙa zan ce da ku a yi kaza ku ƙi, ta ƙaƙa zan ce kaza zai faru ku ce ba zai yiwu ba. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misali da ikonsa da waɗansu abubuwa da suke maimaituwa a gare mu, shine mutuwa da kuma rayuwa. Duk ɗan adam a duniya yana da mutuwa biyu, yana da rayuwa biyu. Wa qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. A ranar lahira in aka sa ɗan wuta a wuta, cikin abin da za su rinka yi wa Allah magiya da shi don ya saurare su, sai su ce rabbana ya Ubangijinmu amatta nasnatayn, kai ka kashe mu sau biyu, wa ahyaita nasnatayn, kai ka raya mu sau biyu, fa atarafna bi zunubina, yanzu mun yadda da mun maka laifi, fa hal ila khurujin min sabil, ya Allah ba za ka ƙyale mu ba mu dan sake samun wata dama. To da ka dan adam yana da mutuwa biyu, yana da rayuwa biyu. To yaya ake mutuwa biyu, yaya ake rayuwa biyu? Malamai suka ce shi rashi daidai yake da mutuwa. Ka nemi abu ka rasa shi babu shi, to daidai yake da ka ce ya mutu. Saboda ita mutuwa babbar alamar ta shine ka nemi abu ka yi ne Ka rasa. Idan aka ce wane ya mutu, inda muna tare da shi a nan, to alamar farko da za mu gane ta mutuwarsa, za mu zo nan ba za mu ne ba, ba za mu gan shi ba. Za ka je gidansa, ba za ka gan shi ba. Za ka je ofis ɗinsa, ba za ka gan shi ba. Da kuna magana, yanzu ba za a yi magana ba. To wannan shine mutuwa. To abin da ake nufi da Allah ya kashe mu sau biyu, da babu mu, da babu mu. Yanzu duk wanda ya rufe idansa a nan shekara 100 baya, bai isa ya gano ina yake ba, bai isa ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya ce an yi wani lokaci da duk dan adam in yayi baya da baya ba zai iya gano ina yake ba. Akwai wani lokaci can a baya da ake yayin wani abu, ban sani ba ko a nan Abuja ana yi, a arewa ta arewa dai ana yi, shine a matsayina idan ana biki, lokacin ana video coverage da irin ƙasar mai zare, idan ana biki ko ana suna ko ana wani shagali, musamman dai biki, za a zo ana ɗaukar dangin amarya da dangin ango, kowa yana bayani a kansa. To kowa sai ce a matsayina na ɗan uwan amarya, a matsayina na wan amarya, a matsayi. To lokacin muna yara muna ce masa a matsayina. To idan aka yi wannan aka gama, za ku ga kasa ɗin sai aka yi gidan amarya a ajiye. Idan amarya ta yi baki, ita kuma sai ta kunna musu, sai a rinka tuno ga yadda aka yi biki kaza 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 kaza. To akwai wata yayar mu, an yi bikinta, an yi irin wannan a matsayina ɗin, duk mun fito a ciki, kowa ya faɗa a matsayina na wani, a matsayina na wani. To kasa ɗin kun san na da ya fi na yanzu daɗewa. Wannan kasa ɗin sai shekara 10, sai ya fi shekara 10 ma. To bayan ta haihu, ‘ya'yanta ma sun fara tasawa, wata rana sai ta sa kaset ɗin. To shine babbar ɗarta sai ta ga kowa, ta ga ga ankulwa ne, ga antuwance, ga kowa yana a matsayi. Ta ce, "Hajiya, wai ni ina nake ne?" Kaga wannan tambayar ba ta da amsa. Uwar da farko sai ta kau da kai, bata kula ta ba. Aka ci gaba dai, ta ga wani ta san shi, wani ta san shi, wani ta sake cewa, "Hajiya, wai ni ina nake ne?" Sai ta ce, "Ke gidan." Saboda wannan babu amsa. To lokacin da babu kai a duniya, daidai kake da matacce. Kamar yadda wanda ya rayu ma in ya mutu, ai alamar mutuwa shine a neme shi a ne a rasa. Wannan ita ce mutuwa ta farko. Da ku matattu ne, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Dan me kuke cewa Allah ba zai iya ba, ko ya ce ku yi ku ce ba za ku yi ba, alhalin da fa babu ku? Fa ahyakum, sai zo ya samar da ku. To kaga mutuwa ita ce take riga rayuwa, sai da mutum babu shi sannan daga baya aka zo aka yi aka same shi. Ita kuma rayuwa, mafi fitowa fili na alamun rayuwa shine kaga mutum, kaga motsinsa. To da babu mu a duniya, Allah ya zo ya kawo mu wannan duniya, ya samar da mu, muka zama ga mu, muna ci, muna sha, muna magana, muna dukkan wasu abubuwa. To kaga an yi mutuwa ɗaya, an yi rayuwa ɗaya. To kuma kana cikin wannan rayuwar ta duniya, za kuma ka zo ka mutu, za a zo a neme ka a rasa. Kuma ana nan ana nan, alkiyama kuma za ta zo, sai kuma a sake dawo da kai. To abin mamaki, mutane sun yarda da rayuwar farko da mutuwar farko, amma suna musun mu rayuwa ta biyu. An gane ko? Yanzu ba wanda bai yarda da cewa a da babu shi ba aka zo aka same shi. Kaga da babu shi, abin nufi yana mace, aka zo aka same shi, aka rayar da shi, kuma za a zo a kashe shi. To amma matsalar, wasu sun yarda da Allah zai iya ukun nan, amma na hudun ne suke da ja. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman wa a inna la fi khalqin jadid. A wata ayar, a inna la mab'usuna khalqan jadida. Suna cewa wai yanzu idan muka mutu muka zama ƙasa, muka rididdige a cikin ƙasa, wai kuma za a zo a iya sayar da mu? Ma'ana suna musun haka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, ai da babu ku na samar da ku, kuma na zo na tafi da ku, to kuma ya kuke musun cewa zan iya dawo da ku? Fa sayaquluna man yu'iduna, sai ce qul alladhi khalaqakum awwala marra, fatarakum awwala marra. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Sai Allah ya ce
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, Ubangiji shine wanda khalaqa lakum, ya halitta muku, ma fil ardi jami'an, abin da ke ƙasa baki ɗaya.
Ma'ana duk wani abu da ka gan shi a doron ƙasa, Allah ya yi shi ne don 'yan adam. Shi Allah baya buƙatar komai. Idan gida ka gani, Allah ya yi shi ne don mutane su zauna, shi Allah baya buƙatar gidan zama. Idan abun hawa ka gani, Allah ya yi shi ne don mu 'yan adam mora, Allah baya da buƙatar kayan sufuri. Idan abinci ka gani, idan nau'in tufafi ka gani, ko ma me ka gani, Allah ya yi shi ne don mutane, amma shi bayi da buƙata, subhanahu wata'ala. To wannan yana daga cikin cikan ni'ima wanda ko ba komai dan wannan kadai ya isa mu ba Allah. Ubangiji ya yi ka, ya yi maka abinci, ya yi maka magani, ya yi maka gidan zama, ya yi maka mata aure, ya halatta maka rayuwar wasu dan kai ka. Akuya da kake yankawa ka ci nama, ita ma fare ne da ita kamar kai, amma Allah ya yarda ka salwantar da tata rayuwar dan kai taka rayuwar ta yi daɗi, dan kawai ka more. To yanzu dan Allah ko dan wannan, in dan adam yana da hankali bai ci ya bautawa Allah ba? Duk wannan Allah ya ne dan kai. To daga nan ne malaman usulul fiqh suka samo ta ka'ida: al-aslu fil ashiya al-ibaha. Duk wani abu da ka sani a duniya asalin sa halal ne, sai dai in Allah yana so ya haramta, to sai ya kawo wani nassi na shari'a, sai ya ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza, amma asali komai halal ne. To amma akwai abubuwan da Allah ya togace na matan aure, ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kuma malamai suka ce idan ka duba abubuwan da Allah ya haramta da wanda ya halatta, na halal ɗin sun fi na haram ɗin yawa, domin shi na haram ɗin yana ƙidanyuwa. Duk abin da zaka ƙidanya shi bai da yawa, amma duk abin da ba zai ƙidanyu ba, wannan shine mai yawa. Da haka idan ka kalli abubuwan ci, abubuwan da Allah ya haramta mana ci ba su da yawa. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusub wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Kaga waɗannan kidanyoyin abubuwa ne. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Duk wani abin da zaka ga haram ne, to bai wuce a kidan ya shi ba. Abin da wannan yake nufi, na halal din baya kidan yawa. To kaga wannan yana nuna mana yalwar rahamar Allah subhanahu wata'ala a gare mu. Da haka Ubangiji ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da ke ban ƙasa baki ɗaya. To sai dai wani zai iya cewa to amma kuma ai ba zan ci abincin wane ba. Eh, ba za ka ci ba ne ba dan haramun ba ne cin, sai dan ba ka mallake shi ta hanyar da shari'a ta yadda ba. Amma idan mai shi ya baka ko ka mallake shi ta hanyar siya, sai ka ci kayanka. Waɗannan dokoki da ka'idoji da Allah ya sa mana, kar ka shiga gidan wani sai da izininsa, ba wai shiga gidan ne haramun ba, alfarmar ɗan uwanka aka tsare domin kai ma taka alfarmar ta zauna lafiya. Idan an ce duk gidan da ka ga dama ka shiga, ko da izinin mai gidan ko ba izini, to kuma rayuwar ba za ta yi ba, kai ma za a shigo naka. To amma halal ne ka shiga gidan wani da izininsa, halal ne ka shiga ɗakin wani da izininsa, halal ne ka ci abincin wani amma da izininsa in ya halatta maka. To wannan kuma dan a samu jin daɗin rayuwa da kuma ka'ida. Kamar titi ne, da hannun tafiya da hanyar zuwa duk halal ne a bi. To amma me yasa aka ware wancan mai tafiya ne zai bi, wannan mai dawowa ne zai bi? Dan kar ai haɗari, dan a zauna lafiya, dan kowa ya san huruminsa da iyakarsa. Domin in wani ya ce to ai titi halal ne a bi, da aka ba ka'ida mu kawai za mu fada, to in ya fada zai je buga wani ko shi ma a buga masa. To wannan shine kawai. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta mana dukkanin abubuwa na rayuwar duniya, na ci da na sha da na auratayya, illa iyaka waɗanda ya togace mana wanda su kuma ba su da yawa. Da haka Ubangiji ya ce sun mastawa ila sama'i. Bayan Allah ya halatta muku dukkan abin da ya halitta muku a ban ƙasa, sai kuma ya nufi sama. Fasawwahunna sab'a samawat, su ma saman ya daidaita su guda bakwai, su ma duk dan amfanin ku, domin saman nan da Allah ya rufa ta ɗaya bayan ɗaya duk dan amfanin mu ne. Amma ba dan Allah yana buƙatar sa ba, yana buƙatar ta ba. Allah baya buƙatar sama, baya buƙatar ƙasa. Yayi saman ne dan halitta, yayi ƙasan ne dan halitta, amma ba dan shi ba, subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, shi kuma Allah masani ne dukkan komai. To abin da za mu lura da shi a nan shine Allah ya ce thumma stawa ila sama, yayi adafi da thumma.
Bayan yi maganar halittar ƙasa sai ya adafi da thumma akan halittar sama. To sai malamai suka ce ka'ida shine duk abin da a larabci aka ce kaza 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 thumma, to yana nuna sai da aka yi na farkon sannan aka yi na biyun, domin al'aqafu bi thumma yaqdi tartiba wat taraqi. Shi jera kalmomi da thumma a larabci yana nuna dole sai da ta farko ta faru sannan ta biyun ta faru. Saɓanin wawu, in an ce kaza kaza wa kaza ya faru, to baya nuna dole sai da na farkon ya faru sannan na biyun ya faru, domin wawun ba ta nuna jeruwa, ita kawai tana nuna abubuwan duka sun faru. Ta yi ma na biyun shine a farko, ta yi na farkon shine na biyu. Amma in dai kaji an ce thumma kaza thumma kaza, to ana nufin sai da aka yi na farko sannan aka yi na biyu. To wannan ya nuna ƙasa aka fara halitta kafin a halicci sama. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Sai da Allah ya halicci ƙasa sannan ne ya halicci sama. To wannan kuma ita ce kimiyya da fasaha ta gini, wanda har yanzu injiniyoyi akan wannan ka'ida suke tafiya. Duk ƙwarewarka ta fuskar zama injiniya ba kai saka fara rufi ba kai ƙasa ba, to akan me zaka dora dama? Ai ba zai yi ba. Da haka Allah sai da ya fara gina ƙasa sannan ya zo ya dora mata rufin sama. Da yawan ayoyin Qur'ani suna ce mana an halicci sama da ƙasa a cikin kwana 6, amma ba sa nuna mana wacce aka fara. An gane ko? Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Ubangijin ku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6. To yanzu da wani zai tambaye ka wacce aka fara, a wannan ayar babu wani dalili da ya nuna ga wacce aka fara. Amma inda za ka ci gaba thumma stawa ila sama, to ya nuna maka sai da aka yi sama aka kasa sannan sai aka zo aka yi sama. Kamar ayar cikin suratul Fussilat, Ubangiji madaukakin sarki ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin thumma istawa ila as-sama' wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Da haka Ubangiji ya fara halittar ƙasa ne sannan nan daga baya kuma sai ya nufi aikin sama. An gane ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, su kuma ya tsara su sammai bakwai a kwana 2.
وأوحى في كل سماء أمرها.
To da haka wannan shine yadda bayanin yake dalla dalla. Ƙasa aka fara yi sannan sai aka zo aka yi sama. Wannan zahirin aya ya nuna da sauran ayoyi. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake thumma stawa ila sama. Kalmar istawa a larabci tana da ma'anoni daban-daban. Ba ka fayyace ma'anar da ta zo da shi sai ka kalli harafin da ya biyo bayanta. Idan aka ce istawa ila, ma'anar daban. In aka ce istawa ala, ma'anar daban. In aka ce istawa ba ila ba ala, ma'anar daban. Da haka kalma ce wacce ba ta fasaruwa sai da harafin da ya biyo bayan ta. Yanzu a nan idan kuka lura, thumma stawa sai aka ce ila sama'i, istawa bayan ta ila. To idan istawa ta zo ila ta zo, ma'anarsa shine ƙasa da ya nufi abu. Thumma stawa ila sama'i, sannan ya nufi sama. An gane ko? Fasawahunna sab'a samawat, a wata ayar faqadahunna sab'a samawat. To amma ar-rahmanu ala al-arshi stawa ko litastawu ala zuhurihi, wannan kuma yana nufin irtafa'a. An gane ko? Ma'ana ya ɗaukaki abu, ya zama yana saman sa, shi kuma abun yana ƙasa. Shine ar-rahmanu ala al-arshi stawa ko litastawu ala zuhurihi. To sannan kuma kamar yadda na gaya mana, istawa tana zuwa ba ala ba ila, ma'anarta kuma kamula. Falamma balaga ashuddahu wastawa, kaga a nan ba ala ba ila, sai ce ataina hukman wa ilma. Da ka bi ma'ana kamula kenan. Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Cewa wa huwa bi kulli shay'in alim, ma'ana dukkan girman halittar Allah da nisanta, kuma tare da haka Allah yana sane da kayansa. Bambancin ilimin Allah da ilimin mutane, kai akwai abin da idan ya maka nisa baka sanin yadda yake, ya ma wuce iliminka, ya wuce saninka. Kamar gani ne, mu akwai tazarar da idan ta kai idonmu baya iya gani. Kamar ji ne, akwai nisan da idan sauti ya yi ba za ka ji shi ba. To shi Allah duk nisan abu yana iya ganinsa, duk tazarar waje Allah yana sane da me ke faruwa a wajen. Hakanan duk nisan sauti Allah yana ji kuma ya san me shi.
Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fil kitabi shay'a. Wata ayar ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk nisan halittarsa yana sanar da kayansa, duk inda halittarsa take kuma ya san da abarsa, shi ya ajiye ta kuma shi yake kula da ita subhanahu wa ta'ala. Allah yana jin ƙarar kafar tururuwa in ta ɗaga kafa ta sauke yana sani. Duk wani ganyen bishiya a duniya in ya tsinke Allah ya san ya tsinke, dan ba da izininsa ba ma ba zai tsinke ba. In ya sauka a ƙasa Allah yana sane da wannan halitta ta ce a waje kaza ta yi kaza. Wata rana an ce Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yana zaune akan kujera da yamma yana shan iska a gefen ruwa. Kun san shi annabi ne da Allah ya hore masa tsuntsaye da ƙwari duk yana mulkarsu kuma yana jin maganganunsu. To kawai sai Annabi Sulaiman ya ga wata tururuwa, tururuwar ta ɗauko ƙwayar hatsi ta taho gefen ruwa. Da ta zo gefen ruwa ta tsaya, sai ga wani kwaɗo ya zo. Kwaɗon yana zuwa sai ya buɗe baki, ita tururuwa sai ta sa masa ƙwayar hatsin sai ya haɗe, sai ya nutso a cikin ruwa, ita kuma tururuwa sai ta juya. To shine sai Annabi Sulaiman ya tambayi wannan tururuwa, ya na ga wani abin mamaki, kin ɗauko ƙwayar hatsi kin zo kin sa wa kwaɗo a baki? Sai ta ce, ya annabin Allah, wata tsutsa ce Allah ya halicce ta tana cikin wannan ruwa, kuma makauniya ce, ba ta gani, ba ta iya fita ta je ta nemi abincinta. To shine sai Allah ya wakilta ni, ni zan ɗauko mata ƙwayar hatsi, shi kuma wannan kwaɗon shi Allah ya wakilta ya zo ya karɓa abincin da kaga na bashi ƙwayar hatsin ba shi zai ci ba, shi kuma nutso zai shiga cikin ruwan ya je ya kai wa tsutsa, saboda ni tururuwa ce ba na shiga ruwa. To haka Allah ya wakilta mu. To abin mamaki shine wani yanzu gashi shirgegen ƙato ya fi tururuwa girma, amma yana jin Allah ya manta da shi, shi saboda bukatocinsa. To tururuwa ma a cikin ruwa Allah bai manta da ita ba. Idan ka ga rabanka bai zo wajen ka ba, ko dai ba ka da rabon ko kuma daman ba naka ba ne, ko kuma lokacin zuwansa bai yi ba, amma ka kyautata wa Allah zato, duk inda Allah ya aje halittarsa yana sane da ita. Ba dan Allah yana sane da kai ba, ba za ka iya motsi ba, domin jikinka nan da kaga yana motsawa ikon Allah ne yake motsa shi. Abin da zai nuna maka haka, yanzu ka je asibiti, akwai wani ya fi ka kuɗi, ya fi ka gata, ya fi ka ilimi, ya fi ka komai, amma sai dai a kwantar, sai dai a tayar, saboda Allah ya aje shi a haka bai motsa shi ba. Da haka kai ma da kake motsawar Allah ne yake motsa ka, ashe ya nuna yana sane da kai. Da baya sane da kai kafar ka ba za ta iya ɗaga ka ba. Kar ka ɗauka kafar ka ce take ɗaga ka, wallahi ba ita take ɗaga ka ba. Umarnin Allah ne ɗaga shi, zaunar da shi. A ranar da Allah ya ce mata tsaya, ba za ta ɗaga ka ba. Domin ga misalai nan da yawa suna faruwa ga wasu mu muna gani. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Za.